Assalamu alaikum, ina yi kowa barka da zuwa. Yau za mu yi bayani mai muhimmanci da ya kamata kowa ya sani. Yadda ake nemo strategy na samun kuɗi a ƙanƙanin lokaci. Ma'ana, ina nufin signal na sababbin tokens. Shi kansa iyawa ne, hanyoyi daban-daban ne. A kan screen ɗina ina ga za ku ga wasu abubuwa da yawa, wataƙila wani mutum ya gane, wani ba zai gane ba. So for example, yanzu za ku ga akwai wasu Alpha 100x signal. Yau za mu yi bayani akan yadda ake amfani da shi wurin samun tokens da yawa. Zan danna can ƙasa mu ga. Thank you. Za ku ga duk bayan mintuna, ka ga yanzu muna ƙarfe 9:17. Yanzu kun ga tara, kun duba a can ƙasa kamar a nan kenan. Za mu ga 9:16 sun saka wani token, gashi a nan. Sun ce market cap ɗinsa 10K. At I hate you nigga die. Holders 34. Bot huɗu. Traders wane ne? Gashi volume 3.2K. Minute ɗinsa gaba ɗaya 11K, 11 minutes ago aka yi shi. Sai mu dube shi mu ga. To a irin haka ana samun token ɗin da yake bada ma'ana. Farko abin da za ka yi da ka buɗe token ka gan shi a haka, abin da za ka fara kalla shi ne, sai ka kalla ka ga shin shi banner ɗin da zake saman narrative ne mai kyau? Eh, mai kyau ne. Kawai sai ka yi haka, kan nan ka yi kwafi. Kana yin kwafi kawai sai ka je kan Phantom ɗinka ko Solflare ka yi pasting. Amma before wannan lokacin fa, kana ganin sa tunda ka ga ai bai daɗe ba ko bai ma fito wannan, kana ganin sa ka san ba lallai ma ya fito daga funding curve ba. Nan dai a nan ake samun signal. Zan koya mana yadda ake amfani da shi ne da yadda ake iya abun nan. Sannan a ƙasa za a ce maka idan kana so ka yi trading da Trojan, misali kana Trojan bot akan abun nan ɗinka, bari in kunna mana abun nan saboda brush ɗina, saboda abu zai fi daɗin bayani. Yawwa, bari in kunna shi. Misali a nan an ce ga Trojan ko ga GMGN bot, ga Axiom, ga Nova, ga Neo, ga waye waye. Nan abin da suke nuna maka idan za ka yi trading ɗin wannan token ɗin a can, ka gan shi da sharp sharp. Irin kana gani ka san dama wannan token ɗin zai yi, ba sai ka jira ka yi copy address, ka yi waye, ka yi waye. Direct ina taɓa Trojan ɗin nan kawai zai kai ni kan Trojan. Sai in je in siye shi. So amma idan kamar iri na 'yan ganin ƙwaƙwaf ne da ba damuwa ta daga fitowarsa second ɗin da suka kama signal zan siya ba, kamar yadda ni haka idan nayi copy kawai sai na minimizing kamar haka. Sai na kamo, masha Allahu, DEX Screener ta. Idan na buɗe DEX Screener ta kamar haka, sai in jira ta buɗe. Sai in pasting ɗin address ɗin a ciki. Bari kawai in je in pasting kafin network ɗin ma ya bani dama ta buɗe. Yawwa, sai in pasting address ɗin a ciki. Sai in ga yawwa, kun ga ya dawo 8K 14 minutes in high menene? I high nilad me yake? I hate you nigga, let's why why why. Gashi nan dai. To haka yanzu sai ka zo ka gan shi. Sai ka zo ka ɗan mai deep binciken ka kaɗan. Ɗan partial kai, ba deep ba za a ce, tunda deep mai zurfi kenan ko. Ya yake da suna? Kun ga ya dawo 7K. To ka ga da ɗazu na shige shi ɗazu, ka ga yanzu yana ba da loss. Amma duk ba wannan ne ba, shine amfanin zuwa ka ɗan yi research kaɗan in aka baka signal. Majority wani signal ɗin aka baka shi sai ya ɗan yi deep sai ya kuma tashi. To yanzu ka ga a haka zan iya gani sai in ga ana siyan sa ko ba a siyan sa, kuma ana selling ko ba a selling. Kuma na ga a pump.fun yake ko. Kuma gashi nan mutum 161 sun siya. An ce nan mutum 50 86 sun siyar. Kuma gaba ɗaya volume ɗinsa dala 14,000 aka saka mai. Kun gani ko an sai na dala gaba ɗaya kamar na 1,000 ne a sama kenan. An sai na dala 7,000 da 1,000 da 9,000. Yanzu akwai an sai da 8,000 shida da wani abu. Buyers 93, sellers 70. Na still akwai wanda suke a kansa kenan ko. Sai mu taɓa muga. Shine amfanin ba in ka ga signal a nan. Duk kamar misali wanda zai ce yana neman signal ba neman entry ba. Ka san sai ka samu signal ɗin ma sannan za ka nemi entry. Sai ka samu abin shiga. To nan guri ne da ake nemo abin shiga. Kar ku damu da link ɗin wannan gurin. Duk wanda ya searching wannan Alpha abin da na nuna mana 100x ɗin nan a Telegram ɗinsa zai gani. To kwanje zai gan shi. Akwai abubuwa da yawa da za mu dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya muna bayani akan yadda ake nemo signal da su. A nan ake samun signal hankali kwance, sai ka samu 1000x da kake ji ana labari. Wannan token ɗin yanzu in ya kai maka miliyan 100, ka saye shi a 10K. How could you imagine?
X ɗin ma ba za ta karanta ba, sai dai kawai ka ce X a X. To babu network ɗin da zai bamu dama mu buɗe. To dai mun gane dai. To bari mu koma kan can application ɗin ko Alpha. Yawwa, gashi ya buɗe. In ka duba shi ka ga nan gashi sun bamu labari wani token da suka saka ɗazu, Unicaf, a can baya kenan. Sun sako shi yana 16K, yanzu ya tafi 25K. Sun ba da, ya ba da 1.5x kenan ko? Ga gashi. To in muna baya za ku dinga gani suna ba da token da yawa. Kun ga wani ma nan gashi ya ba su 1.6x. Sun sako shi a 12K ya je 20K. Kun gani? Ga wani pump yana 12K. Kun gani? A nan kuma, a nan inda bayanin yake a nan. Shi amfanin wannan wallet ɗin, ga wani bayani, dogon bayani a nan za ku gani. Yana da muhimmanci. In kuka kalli bayanin za a ce maka market cap 12,000, liquidity muna da 15,000, holders mutum 41. Kaga an ce dev ɗin yana holding 10%, kun gani. Snipers guda 40, bot guda 10, trades. Nan fa ma'anar trades ɗin da za ka ga nan an ce S, sell shida, buy 39. Volume ɗin da aka yi amfani da shi. So kaga ko baka je DEX Screener ba, abin da za ka gano a DEX Screener ɗin gashi ana an faɗa maka mutum Sabina. Ko? To yanzu a nan idan da rabo sai ka ga kana duba shi yanzu za ka iya ganin sa ya sama ko ya ƙasa. Amma kusa shi irin wannan trading ɗin trading ne da yake buƙatar sharp sharp. Shi yasa ake so majority duk wanda zai yi degen, irin waɗannan su ake kira degen, irin wanda za ka gan su ƙananun market cap. Sannan ko za ka yi degen, shawarar da zan baka ya kai mai baƙon mai yin degen, ka tabbatar da cewa me ake cewa low market cap kake yi wa degen. Ma'anar low market cap shine ka dinga lura da nan. Kar ka yadda ka shigo sabon token, ka shiga trading ka tattar da shi nan da 3 million kuma a mintin farko 1 minute nan age ɗin nan ka gan shi a 1 minute, nan kuma market cap ka gan shi a 3 million. To ba ka shiga ba ka halaka fa, komai zai iya faruwa. Kana shiga za ka iya ganin 3 million ɗin nan ta dawo 300K. Kaga ya samu matsala, ka koma 0.0 wani abu, ko nawa ka saka kuɗin ka kuwa. To kaga irin wannan shine ya kamata mutane su dinga kula. Ka dinga shiga yanzu wannan kuwa ko da an samu matsala ta crashing misali, ko sun za su janye kuɗi, ka shige shi a 12K ko ka shige shi a 9K, 9K market cap, ko da za su janye kuɗin ya dawo 5K, ka gan shi ya dawo 5K, kai kuma ka saka $100, wataƙila za ka ga kana da $50 ta tsira, kana da $50 ta tsira. Mun gane lissafin ai. So amma ka zo yanzu misali yana 12K ɗin nan, sai fa ya dawo 6K sannan ka raba kuɗinka gida biyu ko nawa ka saka. To kaga ai da sauƙi. Amma ka zo ka yanzu misali ka gan shi nan a misali sun saki token ka gan shi a 30K, ka gan shi a 30K. Yana durowa fa ya dawo 15K. Kuɗinka ya dawo nawa? Kuɗinka ya dawo fa 50% fa. Ko nawa ka saka kuɗinka ya dawo 50%. Mun gane ai. To a nan shi daɗin degen, ka shiga degen mai low risk wanda yake daman market cap ɗin a ƙasa yake. Idan ma an samu matsala bai tashi ba ya duro ya lalace. Sannan kuma akwai wani abu, hanzari ba gudu ba. Idan token fa ya duro fa, misali daga 12K ɗin nan kaga ya dawo 6K ko kaga ya dawo 5K. Misali kaga ya dawo 5K haka kenan, 5K MC ko market cap. To ba fa fita ya kamata kai ba idan har ka ga yanayin dev ɗin irin ko sun cire kuɗin su ne suna son wasu. Kai kuma a lokacin ka saka misali dala ɗari, $100 misali a ciki ko, to ba fita za ka yi ba. Lokacin da ya dawo 5K ai an gama rug pulling nasa ko, zo ka saka mai $50 ko ka sa mai $100 in kana da dama. In sha Allahu wannan $100 da ka saka a lokacin da wannan ya dawo 10K ma, kafin ma ya dawo wannan kuɗinka da ka sa $100 nan, wannan $100 za ka ga ta dawo ita kaɗai. Nawa za ta dawo? Za ka ga ta dawo $190 misali. 190, ga kuma $50 ɗinka. Ka ga me kai still kana profit. To wannan shine wayan da ake. Wannan ilimin da muke baku ba muna baku ne kawai don jin daɗi ko don abun nan ba. Saboda muna son ku amfana ne ku gane. Mutane da yawa suna ɓoye ilimi.
Mu ba ma ɓoye ilimi, muna fito da shi. Don haka abu ɗaya da muke roƙon ku da shi kafin mu nisa ma, a daure a mana liking da subscribing domin mu ji daɗin ilmantar da ku a nan gaba. In kun fuskanci wannan karatun na yana da mugun sauƙi. Yanzu bari in baku misali yanzu. Wannan token ɗin da aka saka a 10K, misali ana sako shi, ni ba buƙata ta in je in bincike ba, ina tunanin kawai probability na tunda yanzu yanzu ka sako shi a 10K mutane za su gan shi. Wannan sauri kafin mutane su riga ni shiga. To fa sai ka zama kamar fast finger, kamar fast finger ne na bada ka credit ba na sa kati. Kawai abin da zan yi, ga GMG misali, ina da Axiom bot, kawai zan taɓa Axiom ɗin nan. Kaga ina haka ina taɓa Axiom, direct zai kai ka link ɗin da ta wannan ɗin kawai zai kai ka dama kai. Idan na taɓa GMGN bot, bari ku ga. Direct kaga ban taɓa buɗe GMGN bot ba. Direct da ace GMGN bot ɗina a saice yake da kuɗi. Kawai sai dai kaga ya danna mun ya buɗe mun, ba sai na sha wahala in fast in waye in yi waye in yi waye ba. Shine amfanin wannan. Kun ga ga wani farde, kaga shi ma wallet ce, ga Aave, Aave kaga direct ina ma da shi. Kaga ina saka, kaga yadda zai mun. Kaga kawai yanzu abin da ya rage kawai na ce buy ko sell na nawa zan siya, kawai in danna in siyar a wuce wajen a minti ɗaya. Ka gan shi Highland, ka gan shi yana 7K, yana ta yawon liquidity yana 2.1 nake. Kun ga progress ɗinsa yana wannan token ɗin ba zai iya tashi ba. Za ga ya ɗan daɗe yanzu a mintin sa nawa har yanzu bai sako ba. Ko is not mintable, no blacklist, no. Ita kanta wannan kaga Aave super snapshot ɗin kaga mai kyau ce. Tana yi maka bayani ita kanta, kaga a ciki kansa wani ilimi ne mai zaman kansa. To fa in kun fuskance ni haka ake. Shi abin da aka buƙata a wannan gidan kawai kasance active. Kana ganin sun saka token, maza maza duba shi. Faka faka in za ka siye shi ka siye shi. Wannan shine gurin samun signal cikin kwanciyar hankali ba tare da ɓata lokaci ba, kuma a samu kuɗi yadda ake so. Da fatan dai mun ji daɗin ganin wannan bidiyo, kuma za a yi mana subscribing sannan a danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu na nan gaba da zarar mun ɗora. Kar ku manta wa dan Allah ya mana sharing, sannan ban yadda ya mana downloading bidiyo ba. Zan fi jin daɗi ka kalla online, ka yi min tambaya a online, kuma muna da WhatsApp group da muke amsa tambayoyi da kuma saka update na wasu abubuwa da kuma voluntary koya wa mutane abin da ya shafi basic na crypto abubuwa da ma shauran abubuwa da yawa, don ba iya crypto muka tsaya ba. Har ita kanta internet ɗin ita kanta mai zaman kanta muna fiɗe ta mai mata filla filla a hankali a hankali mu yi wa mutane bayani. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a cikin wani shirin.